Akwai wani abin da Jamhuriyar Musulunci ta ɓoye wa duniya wanda ba kowa ne ya sani ba. Shi yasa muke gaya muku cewa ita Jamhuriyar Musulunci tunaninta daban yake da tunanin Turawan nan da ma tunanin sauran jama'a na duniya gabaki ɗaya. Yanzu duk duniya kowa ya ɗauka cewa makamin nukiliya shine makami mafi hatsari, kuma idan ka mallake shi shine zai sa a ji tsoronka. Amma Jamhuriyar Musulunci ta tsallake wannan tunanin. Ita ba wai tunaninta makamin nukiliya ba, kuma ba wai dole sai ta kera shi ba. Duk da dai mu a ɓoye mun tabbatar da cewa tana da shi, bata fito ta nuna duniya ba ne, saboda duk kana kallon makamin Jamhuriyar Musulunci ka san da cewa tana da, idan akwai abin da ya fi makamin nukiliya tana da shi. Amma me yasa Jamhuriyar Musulunci bata damu da shi ba, kuma sannan ta yadda cewa za ta yarjejeniyar cewa ba za ta kirkira shi ba, kuma ta yi wa American alƙawarin haka? A je ma ba za ta kirkira shi ba. Amma jama'a, kun san akwai wani abin da ya fi makamin nukiliya hatsari? Akwai wani abin da Jamhuriyar Musulunci take da shi ya linka makamin nukiliya hatsari, kuma sannan a jama'ar duniya ba su mai da hankali akan shi ba gabaki ɗaya? To ba komai bane irin wannan makamin. Ba komai bane irin wannan makamin. Jamhuriyar Musulunci tana da irin wannan makamin da nuna muku wannan kaɗan daga cikin makaman da take ji da su kenan. To tana da wanda ya linka shi gudu so 20, so 50. Wanda ya linka wannan makaman gudu so 50. Wanda ya linka, kun ga yanzu wannan makamin yanda kuka san walƙiya haka ya zo ya daki wannan gurin ko ya zo ya daka. To tana da wanda ya linka shi gudu so 50. To wanda ta linka shi gudu kuma ba amfani za ta yi a ƙasashe ko kuma a wani guru ba, ba kuma a wani gu ba, za ta yi amfani da shi ne. Za ku je ku yi ta wahala, ku yi ta yaƙi akan nukiliya, ku ƙirƙira ku ajiye don mi? Don ku hari maƙiyanku, ku tayar musu da shi. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci tana da irin wannan makamin wanda nakun za ta yi amfani da shi idan za ku cutar da ita, su yi amfani da shi wajen wargaza kanku da kanku a cikin ƙasarku. Jamhuriyar Musulunci tana da ƙiran makamai guda biyu. Makami na farko wanda duk duniyar nan, duk inda makamin nukiliya yake, in dai da sunan za a taɓa shi ne ko kuma a kai mata hari, sai asalin maka sai akwai wata na'urarta sai ta yi motsi, na manta sunanta ne, sai ta nuna cewa an taɓa shi a gu kaza kuma ana so a yi amfani da shi zuwa ƙasa kaza. To Jamhuriyar Musulunci tana da iri irin wannan makaman da muka nuna muku yanzu masu tafiyar walƙiya so 10 ko kuma so 30. To za ta yi amfani da shi wajen amfani da wannan makaman nata kafin ku yi yunkurin fitar da shi ko kuma ku seta shi ko kuma ku ɗaura shi a jirgi ku harbo Jamhuriyar Musulunci. Za ta yi amfani da iri irin wannan makamin su je su daki wannan makamin kuma sannan su tarwatsa a cikin ƙasar ku. Wannan shirin da Jamhuriyar Musulunci ya yi ya ta yi ita kaɗai, shi kaɗai ne yasa Jamhuriyar Musulunci bata damu da nukiliya ba, kuma ba shi ne matsalarta ba, kuma sannan ba shi ne damuwarta ba. Tana da makamin da ku kafin ku yi amfani da shi ku za ku sha wahalan ƙirƙiransa, amma kafin ku fito da shi ku yi amfani da shi, ita za ta yi amfani da nakun kuma ta ci nasara a kanku. Shi yasa Jamhuriyar Musulunci hankalinsa a kwance suke bin duniya da tunanin da duniya take yi mata, ba wai tunaninta ba. Yau Jamhuriyar Musulunci idan za ta fito da makamanta, ta fito da abubuwan da ta ƙirƙira, ta fito da ƙarfinta, wallahi duk sauran ƙasashen nan ba Amerika ba, idan akwai ƙasar da tafi American sai ta durƙusa da ƙafarta, kamar yadda take bi da su da tunaninsu da hankalinsu kuma suke durƙusawa suke ganin cewa ta kai. To in za ta fito da ƙarfinta sai sun durƙusa kuma duk sai ta mulki duniya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa bata damu da nukiliya ba, kuma ba burinta ta mallake shi ba, duk da mu mun san ta mallake shi, ta ɓoye duniya, amma tana da abin da ku za ku mallakan in ya kai 1000, in ya kai 200, in ya kai 300, to kuna yunkurin ku hare ta ɗin, ita za ta hare ku kuma ta yi amfani da naku. Shi yasa baka lafiya ciki lafiya take kallon ku kawai. Allah ja zamanin ki Jamhuriyar Musulunci. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.